Amfanin ƙaro a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Amfanin ƙaro a jikin ɗan adam. Ƙaro yana maganin ƙoda. Idan aka samu ƙaro aka daka shi ya zama gari, sai a ɗebi cikin babban cokali ɗaya a zuba shi a cikin ruwa cikin ƙaramin kofin shayi, sai a bar shi tsawon minti 30, sannan daga bisani a ba wa mara lafiya ya sha. Za a maimaita hakan sau uku a yini har tsawon kwana 10. Insha Allahu idan ana yin wannan za a ga sauƙi da yardar Allah. Idan aka je aka yi wa mara lafiya gwajin jini wanda ake kira da AUC, za a ga ikon Allah. Yadda za a yi amfani da ƙaro wajen magance ciwon ƙoda. Yadda ake amfani da ƙaro wajen magance ciwon ƙoda da irin ƙarin da za a yi amfani da shi. A cikin sassan ɗan adam, cutar ƙoda a wannan zamani ta zama ruwan dare, saboda Allah kaɗai ya san yawan mutane da ta yi wa sanadiyyar ajalinsu. Saboda haka 'yan uwa, ku zo a taimaka mu ceci rayuka daga halaka daga wannan mummunar cuta. A jaridar Okaz da ke garin Palestine ta rawaito cewa wani saurayi mai shekaru 35 ya warke daga cutar ƙoda bayan an yi masa wankin ƙoda, wato dialysis, na tsawon shekara ɗaya. Abun bai yi ba sai sanadiyyar amfani da ƙaro. Likitan ya tabbatar masa da cewa ya warke har abada kuma baya buƙatar wankin ƙoda nan gaba. Sannan har yanzu an samu wata yarinya mai shekaru 21 wacce ta samu wannan matsalar ta ƙoda. Aka je aka gwada ta asibiti, creatinine nata ya hau zuwa 550, amma sai ya ragu ya koma 200 bayan ta yi amfani da ƙaro na tsawon sati 3. Misali irin wannan suna da yawa, saboda haka ya zama dole 'yan uwa su yaɗa wannan labari saboda kowa ya ƙaru. Ta yaya za a yi amfani da shi? Za a niƙa ƙaro a ko daka sosai har ya yi laushi. Daga bisani sai a ɗebi cikin babban cokali 2 a da safe a zuba a ruwan kofi ɗaya, sai a bar shi kamar sa'o'i ko 3 ne har ya narke, sai a garwaya shi sosai a sha da safe, sannan a maimaita hakan da yamma, sai a sha kafin bacci. Sannan wane irin ƙaro ya kamata a yi amfani da shi? Kalar ƙaron da za a yi amfani da shi, za a samu asalin ƙaro na itacen ƙaro, wato kalkul, da shi ake yin amfani. Haka za a ci gaba da amfani da shi har a samu sauƙi, domin ƙaro ba shi da wata illa kamar sauran magunguna. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta, idan ku ziyarta wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba mun.